أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Wannan bayani da zan muku magani ne ingantacce. Kuma wannan duk waɗanda suka bibiye mu a YouTube channel namu ko waɗanda suke bin mu a YouTube channel namu, mun kawo wannan fa'idar a baya. To kasancewar duk wani abu da muka bayar wanda ‘yan uwa suka kira suka nuna sun ji daɗinsa, to mukan iya ƙara sake yi wa wasu bayani domin akwai waɗanda ba sa nan ko ba su saurara lokacin da aka ɗora ba. Wannan abubuwa guda uku da kuke gani, albasa, kanumfari, lemon tsami, haɗi ne na musamman wanda ɗa namiji wanda yake da iyali ya kamata a ce ya san shi. Domin wannan na farko mai fama da sanyi zai amfani da shi, mai fama da hawan jini wanda jinin shi yake hawa yake jawo masa matsala ɓangaren kusantar iyali, shi ma zai iya amfani da wannan fa'idar. Wannan fa'ida tana wanke mara, tana fitar da mataccen maniyyi, tana maganin sanyi, tana ƙara wa ɗa namiji kuzari da sha'awa da daɗewa lokacin kusantar iyali. Abubuwa guda ukun nan su za a nemo. Abu na farko, za a samo albasa guda ɗaya sai a raba ta uku, amma wacce take da girma. In aka ɗau kashi ɗaya daga cikin ukun nan sai a yanka ƙanana ƙanana, sannan a samo kanumfari, ba sai an daka shi ba, ‘ya'yan shi za a ɗibi teaspoon, ƙaramin cokali guda ɗaya, sannan za a kawo lemon tsami guda ɗaya a yanka shi kamar huɗu, sai a haɗa su gaba ɗaya a cikin ruwa wanda yake kofi 2, sai a tafasa, sai ya tafasa sosai. Idan aka sauke sai a sa zuma kamar cokali ɗaya, sai a juya. Yanda za a sha, za a raba biyu ne, mutum ya sha kofi ɗaya da safe bayan ya ci abinci, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu a haka na sati 2 za a ba da labari ƙwarai da gaske.